Guzuri na biyu dangane da abin da ya shafi ma'aurata da suke yawan kawo mana ƙorafi da kuka ɓangaren mace da namiji. Kaga mutum ya ce maka, "A malam, na je ni asibiti an gwada ni sperm ɗina a mace ko sperm ɗina kaɗan." Ko ka ji mutum ya ce maka, "In na sadu da mace, idan dai na yi releasing, malam, sai in ji kamar duka aka min, duk gabbai na sun mutu." An gane? Akwai wanda yake da low sperm count. Kai, akwai wanda zai ce maka shi tun da ya aure ma bai san wani feeling ba. An san feeling ai ko? Bi ma'ana baya feeling, ko matar ba ta feeling, bi ma'ana ba a jin daɗin sex ɗin. To ya za a yi aji? Daga yanayin abincinmu ne gaskiya. Ba zai da safe ka karya da ɗumame kari tara, tuwon masara miyan kuka, da rana ka ci shinkafa fara tas da manja da yaji, da daddare ka sake kuna da wani katon gayan tuwo, sai ka yi sati baka sha madara, baka ci kwakwa ba, baka sha kankana ba. Ai dole ka dinka ce maka ci ba ƙiba asaran cefe ne. Gashi ka yi aure ko kin yi aure, maimakon a ga mutum so plumpy, a gan shi yana ƙiba yana shining, sai a ga kana ramewa. To me maganin wannan ga wanda ba sa samun haihuwa, ga wanda suke da ƙarancin sperm, ga wanda ba sa jin daɗin sex totally? Ba ka je gidan boka bayan baka samun haihuwa, ba sai ka je wani shagon Islamic ko wani shago kana da cewa a baka magani ne za ka gamsar da iyalin, ko kuma mace ta ce, "Yau ina son burge mijina" ba. A gida ma za a haɗa, kuma yana ƙara lafiya. Na baka wata ɗaya, matarka duk sirancinta, in dai ƙiba kake so ta yi mai kyau, ka ganta kas, an samu wannan abun ta dinga haɗawa. Farko a samu kwakwa. Me za a samu? Kwakwa. Ƙwallon, ka je ka sayi ƙwallon a fasa maka daga can. In an dawo da shi gida, a gyara bayan gayan, a nan kamar brown ne ba, a ɓare, a yanka su ƙanana haka, a jefa su a cikin blender. Ka sayi dibino, ka ɓare tsakiyan, ka cire ƙwallon. In akwai datti a ciki, wani kasa akwai datti, wanke shi, jefa shi cikin blender. Sayo mazar ƙwaila, kakkarya su ko ɗan daddaka su, jefa a cikin blender. An gane? Ka samu abu nawa? Dala ku ne ta muji. Me da me? Ehe, ehe, masha Allah. Wallahi duk mai mata, dan Allah a daren yau ka je ka haɗa wannan ka gani. A daren yau ƙarshen ta sai ka saka alarm ka tayi sallan asuba, don makara za ka yi. An gane ko? Yawwa. Idan ka markaɗa wannan, ka blendering ɗinsa ya markaɗu sosai malam, sai ka nemo madara ka zuba na gari, ka kaɗa kaɗan ya zama kofi ɗaya ko kofi biyu, kana sha. In dai mutum yana da matsalan sperm ne malam, an wuce gu da izinin Ubangiji, in dai zai juri shan wannan. Ko ka ji namiji ya ce maka baya feeling ko kaza, to wannan mai kat kenan, kat. Ko ka ji mutum ya ce maka, "Wallahi malam, daga na releasing ɗaya, ni da in ƙara buƙatan matata sai bayan kwana 3." An gane? Duk ƙarancin sperm ne yake kawo wannan. Duk wanda yake haɗa wannan, za ka iya kusantar matanka ba tare da ka sha magani ba a dare sau uku. An gane ko? A dare sau na? Ai ka san damun ta nan ne ake raina kama. Da ka zo ka yi ɗaya kawai, minti 1, 2 kawai, shikenan. Ka faɗo ka dinga haki kamar da kai gudun kilomita 100. Haka ne? Kuna dariya? Ba burgewa a ciki, wallahi ba burgewa. Baka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annikahu huwal jima ba? Aure fa shine jima'i. In zaka aje mace a duniyar wata, idan ba ta samun wannan gamsuwan, raina ka za ta yi. Kai cewa za ta yi ka bayan takarda na ma. Yawa, ba wai ka kawo matsara mata koyi ko hanta ko kaza ta yi ta ci a gidanka shine burgewa ba. A'a, ta nan malam, ta nan. Allah ya samu dace.